Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu. Mai suna Ɓoyayyiyar Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a hankali ya sauke wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Bayan jin sassanyen muryarta da ya tana mishi sallama. Amsawa yana ƙoƙarin ɓoye sirrin zuciyar shi da a kullum ƙara bayyana kansa yake. Raihan, ya faɗa cikin muryar shi mai zurfi da daɗin amo. Har tsakar kanta sai da ya motsa saboda yadda muryar tashi ta karɓu a duk wata ƙofa da ke jikinta. A hankali ta amsa tana kallon saitin koridon da falon Abba Yahaya yake. Me kike yi yanzu? Babu. Ta ba shi amsa har yanzu idanunta akan hanyar kamar mai son gano wani abu. Okay. Ga nan direba a waje. Ki fito ki same shi zai kawo ki inda nake. Turo ƙaramin bakinta ta kana ta ce ni kam me za ka yi min? Cinye ki zan yi. Ya faɗa yana wani lamshe shanyayyun idanunsa. Ai dama ka saba, ta faɗa ƙasa-ƙasa don kar ya ji. Sai dai kuma ta makaro dan ya ji abin da ta ce amma sai ya basar cikin halin nashi na fuskewa. Ki yi sauri yana jiran ki. Daga haka ya datse kiran bin wayar da kallo ta kafin ta miƙe a hankali. Can ƙasan ranta tana jin ba za ta iya sarayar da buƙatar Wazir ɗin ba. Duk da ta wani gefen tana tunanin amincewar mamanta. Wayar da Abba Yahaya yake yi ya datse yana kallon Inna Maimuna da ke tsaye tana kallon shi. Lafiya na ga kin tsaya haka kamar sojiya? Da wa kake waya? Abin da ya fito daga bakinta kenan a maimakon amsa masa tambayarsa. Shi ma kai tsaye ya ce da ita, da ɗanki Bashir nake waya, ko da wani abu? Babu. Ta faɗa tana kawar da fuskarta daga kansa zuwa ɓangaren wata sif ɗinsa da ke ɗakin ta can kusurwar da ke gabas maso yamma. Kallon wajen da ta ya sa shi ma ya kalla yana cewa Maimuna, lafiya dai ko? Ɗan ajiyar numfashi ta tana dawo da dubanta kansa sannan ta ce babu. Kawai dai jiya ne misalin 3 na dare na farka. Na shiga toilet sai na ji kamar magana ƙasa-ƙasa daga cikin kwabar nan. Magana kuma Maimuna? A'a, sai dai idan tsorata kika yi. Amma ya za a yi kwabar da aka ajiye kaya ta yi magana? Don Allah ki kwantar da hankalinki. Na ga kwana biyu duk a firgice kike. Idan kuma da abin da ke damunki ki faɗa min. Na ƙarasa magana cikin kwantar da murya. Babu wani abu na gaya maka Abban Bashir. Bari na haɗa maka ruwan wankan. Binta da kallo ya kawai har ta shige bathroom ɗin. Lokacin da Raihan ta koma ɓangaren su bata samu Anty Amarya ba. Hajiyar Agadas ke sanar da ita ta koma asibiti. Don haka kawai sai ta sanar da Hajiyar Agadas cewa ita ma za ta bi su yanzu Wazir yana jiranta a waje. Hajiyar Agadas bata hana ta ba tunda ta san waye Wazir a wajensu baki ɗaya. Ɗaki ta faɗa ta ɗan yi refreshing ɗin kanta tare da zura doguwar abayar da a yanzu tunda ta fara shigar mata shigar ta kenan. Saboda tun a baya shigar doguwar riga kowace iri ce tana burge ta. Tunda ta fito daga gate ɗin farko take ‘yan kalle-kalle har yanzu jin gata take wata daban. Duk lokacin da ta yi shigar mata takan ji alfahari da haka. Kuma duk sanda ta fito sai ta ruɗe saboda yadda mutane ke kallon ta kamar wata sabuwar halitta ta daban. Yanzu ma tunda ta fito daga gate ɗin security ke satar kallon ta. Bayan fitowarta 'yan tsirarin mutanen da suke kai kawo a unguwar suke kallon ta ba ko kunyar kallon, don ko ta kama mutum yana kallon nata baya dainawa. To inda sabo ta saba da hakan yanzu tun daga ranar ta fara fitowa a zahirin siffarta ta cikakkiyar budurwa mai tsananin kyawu. Ko a wajen aiki bata tsira ba da yawan mutane son mu'amala suke da ita. Don kuwa kallon da suke a wata ɗiya da Allah ya bawa baiwa ta musamman. Hatta 'yan koren Rabi'a yanzu ba sa iya kallon Raihan su ɗauke ido. Sakatariya kuwa ba ta iya haɗa ido da Raihan saboda kunya da nadamar abin da ta ringa yi mata. Ita kuwa Raihan ba ta cewa komai, ƙarƙarinta gaisuwa don kuwa ita kaɗai Wazir ya ba ta damar yi da abokan aikinta. Sai kuma abin da ya shafi aiki.
Tsaf a cikin kwanakin nan take kiyayewa saboda ta lura da take-takensa, so yake ya hana ta aikin gaba ɗaya. Da wannan tunanin suka ƙaraso gidan nasa da a yanzun ta gama haddace shi saboda zuwanta da ta ɗan yi. Zaune take bakin gadon da yake kallon Abi. Kallonsa take cike da tausayawa da karayar zuciya. Ganin take yi kamar ba zai farka ba. Idan ta tuna hakan ji take kamar za ta yi hauka saboda tashin hankali. A hankali ta sa hannu ta share hawayen da suka gangaro mata kan kunci. Wayarta ce ta yi ƙarar kira. Duban wayar ta kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta sa hannu ta danna OK tare da kara wayar a kunnenta kafin cikin nutsuwa ta yi sallama. Cikin gaggawa Abba Yahaya ya gama shiryawa ya fito, inda Maimuna ya samu ta gama jera masa abinci. Dubansa ta tare da cewa, "Ina kuma za ka baka ci abincin ba?" "Bar abincin nan Maimuna, kira na samu daga gwamna mai riƙon ƙwarya." Jinjina kai tai tana cewa, "Shi kenan, Allah ya dawo da kai lafiya." "Amin ya Allah." Ya faɗa yana ƙarasa ɗaura agogonsa. Anty Amarya, tsugunne ba ta ƙare miki ba. Hajiya Ramla, akwai wani abu a ɓoye, sannan akwai lauje cikin naɗi game da abin da ya faru a kwanakin nan. Na ba ki satar amsa kyauta, don haka za ki zuba ido ki ga abin da zai faru. Ni masoyinku ne, don haka kar ki shakku akan dukkan abin da na faɗa miki. Ji ta kamar an ƙwace wayar tare da kai duka mai ƙarfin da ya sa ta rintse idanunta. Ƙirjinta kuwa babu abin da yake sai duka. Me wannan mutumin yake faɗa haka? Kuma waye shi? Me ya alaƙar su da shi? Sannan me ya lauje cikin naɗin da yake faɗa? A kan wa laujen yake? Maganar gwamna da mijinta ko maganar bayyana sirrin Raihan? Dafe kanta dai da yake matuƙar sara mata, hakan ya sa ta miƙe da sauri ta fita daga ɗakin. Kai tsaye ofis ɗin Dr. Sabo ta nufa don warware masa wannan sabon tashin hankalin da ya kuma kunno musu. Wazir a hankali yake juya ɗan ƙaramin flash ɗin da ke hannunsa. Tunanin ta yanda aka yi ya shigo cikin kayansa yake yi. Don shi dai bai san na meye ba. Gyara zamansa ya tare da janyo laptop ɗin shi don saka flash ɗin ya ga me yake ciki. Ya san dole ta wannan hanyar zai gane na waye. Sallamar da Raihan ta yi cikin sassanyen muryarta ne ya dakatar da shi daga abin da yake shirin yi. Ajiye flash ɗin ya yi a gabansa yana binta da kallon da take jin sa yana matuƙar tasiri a dukkan gaɓoɓin da ke jikinta. Miƙa mata hannu ya alamun ta ƙaraso, amma sai ta noƙe ta samu waje daga can gefe ta zauna tana sunkuyar da kanta. Ganin hakan ya sa ya dubi jikinsa, sai a lokacin ya tuna shigar da ke jikinsa. Babu riga a jikinsa, daga shi sai ɗan short nika a cinyarsa. Mai da kansa ya kwanto sama kujerar yana ci gaba da bata wasu irin kallo da take rasa inda za ta saka ranta don takura. A sace ta ɗago don kallon shi, sai aka yi katari idanunsu suka sarƙe. Ƙoƙarin ƙwace ƙwayar idon da take yi, amma hakan ya gagara, sosai ya sarƙe nata cikin nasa. Bata ankara ba sai jin numfashinsa ta yi a gefe.
Anty Amarya kuka take yi tana ba wa Dr. Sabo labarin abin da mutumin ya ce mata. Ko bata san wasali, babu ko ɓatan wasali saboda yadda abin ya zauna mata tamkar karatu. Bai hana ta kukan ba sai da ya bata lokaci ta gama don kanta ta share hawayenta. Sannan cikin natsuwa ya ce, "Ramla, ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Kuma ina so ki riƙe wannan. Kar ki sanar da kowa don yanzu ba kowa za mu saki jiki da shi ba. Shi kansa gidan nan naku yana buƙatar saka idanu. Shi yasa nake so ki kwantar da hankalinki don mu samu damar bincike a natse. Shi mutumin da number ya kira ki ko ya ɓoye ta?" Miƙa masa wayar ta don ita ba ta da malakar iya dubawa. Karɓa ya duba jim kaɗan ya ɗago ya kalli ta kana ya ce, "Number ce. Don haka zan sa a tracking number, insha Allahu za mu gano duk wani mugu da ke tare da mu." Jinjina kai tai ba tare da ta iya cewa komai ba. Ta tashi ta fito daga ofis ɗin tana jin ƙwarin gwiwa duk da cewa har yanzu tsoron bai sake ta ba. Tsoron rasa Raihan da mijinta. Tana buɗe ƙofar ta yi mummunan gani. Ganin da ya sa jinta da ganinta suka fara gushewa. Matar da bata gane ko wace ce ba ta gani kan Abi. Tana danna masa fulo da iya ƙarfinta.
Burinta kawai Abi ya ƙarasa inda ba a dawowa. Ƙarar da Anty Amarya ta saki ne ya sa matar sakin filon da sauri ta juyo. Kasancewar face mask da ke fuskarta shi ya sa Anty Amarya ba ta shaida ko wace ce ba. Duk da yadda jikin Anty Amarya ke ɓari, hakan bai hana ta ƙoƙarin kama matar ba. Sai dai ina, tuni matar ta angije Anty Amarya ta fice a sukwane. Duk da yadda Anty Amarya ta yi matuƙar buguwa, hakan bai hana ta ci gaba da ƙoƙarin tashi don kama matar ba. Da gudu security suka shigo saboda jin ƙarar da Anty Amarya ta yi. Suna shigowa suka tarar da ita kwance tana tangal-tangal tashi. Hannunta na nuna ƙofar shigowa. Da sauri nurse suka ɗaga ta suka ɗora a kan gado. Cikin ƙanƙanin lokaci suka fara ba ta taimakon gaggawa. Dr. Sabo ne ya shiga musu faɗa akan abin da ya faru duk da ba su san komai ba. Ɗakin CC kyamara ya nufa bayan ya tabbatar da tsaron ɗakin tare da gargaɗi mai girma ga saken da securities ɗin suka yi. Lokacin da CC kyamara ta shiga nuna abin da ya faru, kasake yana kallo cike da mamakin wayo irin na matar. Baya ya sa aka dawo, ma'ana tun shigowar matar, a nan ya ga yadda ta yi ta shiga, wato wasu ta fara turowa baƙuwar fuskar da ba a san su ba. Suka nemi shigowa na securities ɗin suka hana shigar tasu. Wanda hakan ya janyo cece-kuce tsakanin mutane biyu da securities ɗin, wanda ita kuma da wannan damar ta yi amfani ta shige reception ɗin har ta shiga ɗakin ba tare da hankalinsu ya kai kanta ba. Hankalin Dr. Sabo ba ƙaramin tashi ya ba, da sauri ya koma ya kira sauran likitocin da alhakin kula da Abi yake hannunsu. Suka rufu a kansa don duba lafiyarsa. Cikin ikon Allah suka ga bata yi nasarar ƙarasa shi ba, amma fa tabbas Abi yana cikin critical condition. Sai dai kawai mu bi shi da addu'ar samun sauƙi, tunda rayuwar ba a hannunmu take ba. Sosai take ajiye numfashi bayan fitowarta daga asibitin. Allah ne ya taimake ta duka securities ɗin duk yawansu ba su kula da ita ba. Amma tabbas dai sun biyo ta kuma sai sun kama ta. Har yanzu ƙirjinta bai daina bugu ba, don kuwa haƙiƙa ta tsorata. Kallon mai Napep ɗin nata ta yi tana cewa, "Maza maida ni inda ka ɗauko ni, okay Haji." Bai ƙarasa faɗa ba ya ga mutum ya zauna a gefen Napep ɗin yana cewa, "Mu je." Fuskar shi sanye da face mask shi ma. Cikin razana ta ce, "Kamar ya mu je? Babu inda zai je sai ka sauka. Inda za ka ba nan muka nufa ba. Ke da ba mashin ɗinki ba Hajiya, ina ruwanki?" Ya faɗa yana juyawa tare da yin ƙasa da face mask ɗinsa. Wani irin dafe ƙirji ta kafin cikin rawar baki ta ambaci sunansa. "Yusuf, me ya kawo ka nan?" "Abin da ya kawo ki, shi ya kawo ni." Ya ba ta amsa yana mai da face mask ɗinsa. "Kar ki tsorata, ba tona miki asiri ne ya kawo ni gare ki ba. Kawai ina so mu haɗa hannu ne, don da a ce tun farko na san me yasa aka ɓoye Raihan, da tuni na nemo makashiyar Raihan ɗin don haɗa hannu da ita. Kuma da ba ki riski kanki a tashin hankali irin na yau ba. Don haka kai mai ɗan sahu, mu je waje mafi sirri inda za mu yi ɓoyayyiyar ganawar sirri tsakanin masu son kama abu guda." Ba don ta gamsu da abin da ya faɗa ba ta amince, sai don kawai tana tunanin ko da da wata manufar ya zo, ita ta fi shi wayo da sanin duniya. Don haka ta san yadda za ta fidda kanta ta bar shi. Tun fitowar su Khalid, Abban Rabi'a yake tsaye yana kallon su. Jin zuciyarsa yake tamkar za ta buga saboda tsananin tsana da ƙyashi da hassada. Tunda suka dawo Wazir ya ɗora su akan harkar companies, ya tsara musu komai. Don haka suka bi suka dabaibaye komai. Ya zamana ba shi da wani babban matsayi, duk abin da zai shiga ko ya fita sai da saninsu. Ga shi kuma bayan su ɗin har wasu ma'aikatan Wazir ya kuma ɗiba masu tsananin kaffa-kaffa. Komai a tsare yake tafiya yanzu saɓanin da. Ga shi yanzu cikin kwanakin da ba su fi 10 ba abubuwa sun fara daidaita a kamfani ɗin. Shi ya sa Abban Rabi yake cikin wata irin takura. Ga shi duk wata hanya da zai bi don ganin ya kawar da Wazir hakan ya ci tura. Wata irin kwafa yana jin ba zai iya ci gaba da kallon kayan takaici ba a gurin shi. Don haka a maimakon ya shiga gidan kawai sai ya koma cikin motarsa. Ya ba ta wuta ya ƙwace ta a tsiyace. Duban juna Salim da Khalid suka yi kafin suka kwashe da dariya. Don su ɗin shaƙiyyai ne na ƙin ƙarawa, ba kamar yayansu suke ba.
Duk tsayuwar da Abban Rabi yake suna kallon sa. Kawai sun ɗauke kansu ne a zuwan ba su gan shi ba. Don duk hakan yana daga cikin tarkon da suke son yi masa. Cikin baƙin ciki ya shiga falon gidansa, a nan kuma ya yi katari da Rabi'a a gaban mahaifiyarta tana rusa mata kuka. Turus ya yi yana kallon ta. Kafin cikin tsawa da son huce haushin kaza kan dami ya ce, "Ke kuma sakarya, me aka yi miki kike mana kukan jan mutuwa?" Rarrafawa ta gaban shi ta riƙe ƙafafun shi tana cewa, "Abba, Wazir ne baya so na, yau kusan kwana 10 ban sa shi a idona ba. Wai kuma a matsayin muna gida ɗaya. Idan na kai ƙararsa gurin Inna Wuro sai ta hau ni da faɗa wai ba ni da aji. Su kuma iyayensa ba ganin laifinsa suke ba. Abba, tun da aka yi aurenmu sau ɗaya ya yi kwanciyar aure da ni." Zama Abban Rabi ya yi ba tare da fuskar shi ta nuna alamun rashin dacewar maganarta ta ƙarshe ba. Sai ma cewa da ya "Rabi, har yanzu kina son Wazir?" "Abba, a da ina son Wazir, amma tun da ya ci amanata, ya auri waccan 'yar daudin, shi kenan na ji ya fice min a rai. Wallahi Abba, yanzu ko kashe shi zan iya yi. Amma fa da zai dawo gare ni ina son shi, ba zan iya rayuwa babu shi ba." "Kai ka ji sakarya da wani zance." In ji mamanta da duk zancen bai wani shige ta ba. "Shi kenan, yi shiru. Ki sha kuruminki. Ba dai waccan aljanar yarinyar ce ta hana shi kallon ki a matsayin mace ba?" Jinjina kanta ta yi kamar wata yarinya. "Yawwa, to ki sha kuruminki, don waccan aljanar ba na ji za ta kai labari. Saboda gaba ɗaya kewaye take da maƙiya na gida da na waje. Kin ga kuwa wannan ba abin da zai dame ki ba ne. Kina zaune cikin inuwa za ki ji mummunan labari a kanta. Ni dai fata na ki samu ki jawo hankalinsa. Ki samu ki samu ciki da shi. A yanzu wannan shi ne babban burina." Ya faɗa yana sake wani lissafin da tun a baya bai yi shi ba sai yanzu. Lallai lokaci ya yi da zai yi amfani da Rabi'a domin samun cikar burinsa. Da zarar Rabi'a ta samu ciki da Wazir zai kashe shi. Idan ya kashe Wazir kuwa, dukiyarsa dole ta Rabi'a da ɗan da ke cikinta ne. Wani busasshen murmushi ya yi yana ɗan jin salama. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.